In kana fina, in a cikin mu yake mu Ahlul Bait, alimna zalika, sai mu san haka. Wa in kana fi ghairina, in kuma a wasu mu yake, alimna, sai mu san wannan din. Fa ausa bina, sai ya mana wasiya. Wa qala Ali, sai Ali Yana neman biyan bashi da yake kan shi, yana neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya biya masa bashi da ya ci masa. Fashtadda alaihi, sai shi wannan balaraban ƙauye sai ya tsananta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan sai ya biya shi bashin shi yanzu yanzu. Hatta qala lahu, har ma ya kai ga ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: "Uharriju alayka illa qadaytani." Ina ganin laifinka in baka biya ni ba, ina ganin kana shiga cikin haraj, cikin kunci, cikin zunubi, zan kuntata maka. Fantaharahu ashabuhu, sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi masa tsawa. Wa qalu, suka ce: "Waiha," suka ce, "Kaitonka," suka kyare shi. Ka san kyara ba ta da kyau. Tadri man tukallim? Shin ka san ma da wanda kake magana? Ha? Da Allah ku kiyaye wannan zancen, ku suranta wannan magana da kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake bin shi bashi. Mai karɓan bashi ya zo shi, ya yi maganar da sahabbai suke ganin ba ta dace da matsayin manzon Allah. An fahimci maganar da kyau? Shikenan. Kala, sai ya ce: "Inni atlubu haqqi." Sai ya ce: "To ni ai haƙƙina nake nema." Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce: "Halla ma'a sahibul haqqi kuntum?" To ku me yasa ba za ku tsaya bayan mai haƙƙi ba? Wanda yake bin bashi, ai bayan shi za ku ba ni ba, ni da na ci bashi. Ha? Yanzu wannan me yake koya mana?
Adalci.
Adalci. Wanda shi muka rasa yanzu. A komai namu ba adalci yanzu. Gwamnan ku yana cutar jiha, wai dan ɗan yankin ku ne, ɗan local government ɗin ku ne, shikenan sai ka zauna kai ta kare shi bil haqqi wa bil batili. Ha? Ba haka muke ba? Naka baya laifi. Ku duba fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana bin shi bashi, aka zo karɓa, aka tsananta masa, aka gaya masa magana da bata dace da shi ba. Amma sahabbai suka nemi su goyi bayan shi, ya ce: "A'a, mai haƙƙi za a goyi baya, ba ni shugaban ku ba." Ina fata ana fahimta. Na saboda haka sai ya ce, ثم أرسل إلى خولة بنت قيس, sannan sai ya aika wajen Khawla ‘yar Qais. Fa qala laha, ya ce da ita: "In kana indaki tamrun fa aqridina." Idan akwai wato dabino a wajenki, to ki ba